Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Maryam Dauda ce tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na rana a yau Talata 22 ga watan Fabrairu a shekarar 2022. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, a yau Talata Amurka da Birtaniya sun shirya su sanar da wasu ƙarin takunkumai akan Rasha, yayin da ƙawayensu na Turai suke shirin ɗaukar nasu matakai biyo bayan matakin da shugaban Rasha Vladimir Putin ya ɗauka na amincewa da yankunan da Rasha ta mamaye a gabashin Ukraine a matsayin masu cikakken 'yanci. Kasuwannin Asiya sun faɗi a yau Talata a daidai lokacin da masu saka hannu jari suke nuna damuwa akan matakan da shugaban Rasha Vladimir Putin ya ɗauka na aikewa da dakaru wanzar da zaman lafiya a yankunan Donetsk da Luhansk wanda Rasha ta mamaye a gabashin Turai, lamarin da ya haifar da fargabar cewa ana gab da kai wani gagarumin farmaki akan Ukraine. Kana hukumomi a Burkina Faso suna gudanar da bincike akan wata fashewa a wani wuri da ake haƙar zinari wadda akalla ta kashe mutum 59, kana wasu da dama suka jikata, a cewar rahotannin da talabijin ƙasar ya bayar da kuma shaidu.
To madalla, a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ɗage babban taron jam'iyya mai mulki ta APC da shugabannin jam'iyyar suka yi ya janyo cece kuce. Wasu na ganin akwai wata ɓoyayyar manufa a tattare da matakin, yayin da wasu ke ganin komai na tafiya daidai. To ko me manyan jam'iyyar ke cewa?
Ta ga shugaban jam'iyya na ƙasa Mai Mala, ana gaya mai cewa jam'iyya lahiya lau take, ba gaskiya ba ne. Akwai matsaloli a jam'iyya, kuma idan ba a gyara su ba, abin da ya ci PDP shekara ta 2015 shi muke ji mu tsoro a APC.
Za ku ji ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa ƙungiyar gamayyar jam'iyyun siyasa a jihar Filato na kan wayar da magoya bayan jam'iyyu akan kaucewa tashin hankali gabanin zaɓen cike gurbi na 'yan majalisun tarayya da ke tafa ranar Asabar mai zuwa. A jamhuriyar Nijar kuwa za ku ji cewa hukumar USAID ta Amurka ta shirya wani horo ga ƙungiyoyin farar hula da 'yan jarida akan yadda ake tafiyar da kuɗaɗen ƙasa a ƙarƙashin wata kotu ta musamman ta Nijar. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Talata, yau ma muna nan tafa da shirin noma tushen arziki, wanda Muhammad Baballe Hafiz ya shirya zai kuma gabatar. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. A yau Talata Amurka da Burtaniya sun shirya su sanar da wasu ƙarin takunkumai a kan Rasha, yayin da ƙawayensu na Turai suke shirin ɗaukar nasu matakan biyo bayan mataki da shugaban Rasha Vladimir Putin ya ɗauka na amincewa da yankunan da Rasha ta mamaye a gabashin Ukraine na Donetsk da Luhansk a matsayin masu cikakken 'yancin kai. Yayin da wani babban jami'in Amurka ya ki bada takamammen matakan Amurka a wani jawabi da yawa manema labarai da yammacin jiya Litinin ta wayar tarho, ya ce takunkuman Amurka na nan gaba za su ja kunnen Rasha a kan take dokokin ƙasa da ƙasa da na 'yancin Ukraine da kuma saba alƙawuran ƙasa da ƙasa da ita Rashan kanta ta ɗauka. Sakatariyar harkokin wajen Birtaniya Liz Truss ta bi wannan salon magana ta sake duban matakan gwamnatinta, yayin da wakilan Faransa da na Jamus suka yi magana a kan kwararren matakan da suke shirin ɗauka a taron kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da yammacin jiya Litinin. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya kira a yau Talata ga aza takunkumai cikin gaggawa, ciki har da dakatar da aikin aikewa da iskar gas zuwa Turai wadda Rasha ke jagoranta, ba tare da jiran ci gaba da zalunci da Rasha ke yi ba. Kasuwannin Asiya sun faɗi yau Talata a daidai lokacin da masu saka hannu jari suke nuna damuwa akan matakin da shugaban Rasha Vladimir Putin ya ɗauka na aikewa da dakarun wanzar da zaman lafiya a yankin Donetsk da Luhansk da Rasha ta mamaye a gabashin Ukraine, lamarin da ya haifar da fargaban cewa ana gab da kai wani gagarumin farmaki a kan Ukraine. Kasuwar Nikkei ta ƙasar Japan ta faɗi da kashi 1.7 cikin 100, yayin da ma'aunin S&P ASX ya rashi kashi 1 cikin 100 a ƙarshen ciniki a Australia. Ƙididdigar kasuwannin Shanghai ta ƙare da kashi 1 cikin 100, tare da ƙididdigar Kospi a Koriya ta Kudu da ma'aunin Taiwan ta TSEC duka sun yi asarar kashi 1.3 cikin 100.
Ita ma kasuwar Hang Seng ta Hong Kong ya zuwa da yammacin yau, ma'auni ya nuna ta ragu da kashi 2.7 cikin 100. Kana kasuwar Sensex a Mumbai ta ragu da kashi 1.3 cikin 100. A halin yanzu masu zuba jari suna jin daɗin ribar da suka samu a kasuwannin kayayyaki, inda aka sayar da zinari dala 1,912 da cent 10 a kowace ounce. Ɗanyen maya Amurka ya ƙaru da kashi 3.6, ana sayar da shi akan dala 94 da cent 40 akan kowace ganga, yayin da ake sayar da ɗanyen mai na Brent kan dala 97 da cent 38, wanda ya kai kashi 4.1 cikin 100. Dukan manyan alamomi uku na kasuwannin Amurka suna ci gaba da rashin kyau a ciniki na gaba.
To madalla, kafin ku ji karashin labaran za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. An samu rarrabuwar kawuna bayan ɗage babban taron jam'iyyar APC da wata ɗaya, wato zuwa 26 ga watan Maris. Yayin da wasu 'yan jam'iyyar ke cewa ba wata damuwa tunda an fidda ranar yin taron, wasu na gani ɗage taron tamkar wata dabara ce ta shugabannin jam'iyyar ta ci gaba da jagorancin jam'iyyar. Wakilin Muryar Amurka Sale Shehu Ashaka ya aiko mana da wannan rahoton daga Abuja.
Dama 'yan APC sun sha jan hankalin helkwatar jam'iyyar da ta yi taka tsantsan wajen gudanar da taron, wajen miƙa ragamar ga shugabannin da za su samu karbuwa don kai jam'iyyar tudun mun tsira. Ga jigon jam'iyyar daga jihar Oyo, Ayo Godfather, ba shi da sauran ƙwarin gwiwar fitowar wani sakamako mai ma'ana daga kwamitin rikon jam'iyyar.
They have destroyed our trust. Domin haka wallahi ba mu son su. Kowa muna nan muna ta bautan su, yaushe date ne, yaushe convention, ya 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 ya, kawai sun shiru. Yanzu suka zo wai 26 of March. Kere ne. In 26 of March ya zo, za su neman wani excuse kuma su cire abin su ce June. Abin da Buni yake so shi yana so ya zauna ne kafin a yi primaries, domin yana zo ya manipulating primaries, domin yana da wani hidden agenda nashi. Abin da muka gani kenan.
Daraktan labaran jam'iyyar na ƙasa Salisu na Inna Ɗanbatta ya ce sam ba wani dabara da ya wuce gudanar da abubuwan da suka dace bisa dokan jam'iyya.
To ai abin da nake so ka fahimta shine, kai ka san cewa dan adam zai shirya da abu, amma Allah shine mai tabbatarwa. Saboda ka ni da kai, abin da za mu yi da duk ma masu saurare, mai fatan ya Allah subhanahu wata'ala ka nuna mana wannan rana a yi taron nan da mu, in ma ba a yi da mu, mu ji labari an yi shi ko daga VOA, daga bakin ku cewar lalle taron nan an yi ya tabbata. Saboda haka ni in Allah da a zuciyata na yi imani, na amince cewa in Allah kai mu wannan rana, cikin yardarsa da ikonsa za a yi wannan taro. Nasara daga Allah take, wannan shine taken sojojin Najeriya ma. Saboda haka wanda ya san abin da ke ɓoye babu a cikin 'yan adam sai da Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka duk wanda yake wannan hasashe, ka gani a gani na ma ya dan kauce hanya, ya shiga hurumin da ba nashi ba.
Iyayen jam'iyya irin su dan malikin Kebbi Musa Abubakar ya sha nana ta buƙatar kwamitin Mai Mala Buni ya kauce wa duk wani cikas da zai biyo bayan babban taron.
Fata ga shugaban jam'iyya na ƙasa Mai Mala, in ana gaya mai cewa jam'iyya lahiya lau take, ba gaskiya ba ne. Akwai matsaloli a jam'iyya, kuma idan ba a gyara su ba, abin da ya ci PDP shekara ta 2015 shi muke ji mu tsoro a APC, saboda ana ta kulle-kulle a cikin APC ɗin nan, kuma son zuciya da yadda nake so in yi in karya ko ba gaba ya yawa. Wanda Allah ya ɗora mana nauyi da gwamnoni da sanatoci da shugabanni na jam'iyya masu faɗa a ji, a zo a cire girman kai, a cire sai na samu da nika so domin mu raya jam'iyyar nan. In ba haka ba, jam'iyyar APC fa za ta sha mamaki zaɓe na 2023.
Yanzu za a zuba ido ga sabuwar ranar don yiwuwar gudanar da taron ko fidda wata sabuwar matsaya. Sale Shehu Ashaka, Muryar Amurka, Abuja, Najeriya.
Madalla a gaida Sale Shehu Ashaka. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniyar.
China ta nada Xu Bing, wani babban jami'in diflomasiya, a matsayin wakilinta na musamman a yankin ƙuryar Afirka da yake fama da tashin hankali da ya hada da ƙasashen Habasha da Eritrea da kuma Somaliya. A bayan Shu ya taɓa aiki a matsayin jakadan China a Papua New Guinea. Kana yana da masaniya akan aiki a Afirka da Amurka da kuma ƙasashen yankin Australia, a cewar ma'aikatar harkokin wajen China a yau Talata.
Babban aikin da zai yi shine tallatar da ayyukan ci gaba cikin zaman lafiya da China ke shirin yin a yankin da zummar taimakawa ƙasashen yankin domin samun kwanciyar hankali mai ɗorewa da ci gaba, in ji kakakin ma'aikatar harkokin waje Wang Wenbin yana faɗa a wani jawabi na wuni. Ministan harkokin wajen China Wang Yi shine sanar da wannan batu a cikin watan Janairu cewa ana shirin aiwatar da wannan naɗin. A ƙarshe, hukumomi a New Zealand sun ce an auna 'yan sanda a wasu hare-hare guda biyu a lokaci daban-daban da masu zanga-zangar zaman dirshe masu kalubalantar wajabta yin allurar rigakafin COVID-19 a babban birnin Wellington. An ga wani hoton bidiyo da ya nuna wani mai zanga-zanga a cikin mota ya danno a guje yana tunkarar wani gungun jama'an da safiyar yau Talata kafin ya tsaya cikin hanzari bai riga ya afka musu ba. An shiro direban cikin motar, kana aka kama shi saboda tuƙi da ya yi mai tattare da haɗari. A halin da ake ciki kuma, an kai wasu 'yan sanda guda uku a asibiti bayan da aka fitsa musu wani abu da 'yan sandan suka kwatanta da mai hadari, wanda suka ce sun yi imanin sinadarin acid ne. Mukaddashin kwamishinan 'yan sanda Richard Chambers ya faɗa wa manema labarai a yau Talata cewa jami'an 'yan sandan suna murmurewa daga harin da aka kai musu. Prime Minister Jacinda Ardern ta yi tir da waɗannan hare-haren akan 'yan sanda cewa abin kunya ne, kana ta yi kira ga masu zanga-zangar da su bar birnin na Wellington. 'Yan sandan sun faɗa a jiya Litinin cewa masu zanga-zangar sun jefe su da ba haya da mutane.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniyar daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Ƙungiyar gamayyar jam'iyyun siyasa a jihar Filato ta ce tana kan wayar da kan magoya bayan jam'iyyu daban-daban a jihar don kaucewa tashin hankali a zaɓen cike gurbi na 'yan majalisan tarayya da za a gudanar ranar Asabar mai zuwa. Ga ƙarin bayani daga wakiliyar Muryar Amurka Zainab Babaji.
Jam'iyyu 11 ne za su shiga zaɓen da za a gudanar na cike gurbin majalisar wakilai a yankin Jos ta Arewa da Basa. Shugaban ƙungiyar IPAC a jihar Plateau, Abubakar Dogara, ya ce suna kan tuntuɓa da dukkan masu ruwa da tsaki don gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana.
Akwai zama da muka yi da jam'iyyu duka tare da 'yan takara ranar 16 ga wata a nan hukumar zaɓe, tare da haɗin gwiwan wata ƙungiyar sa kai da ake kira Project 19, ba ƙara wa juna sani akan wayar da kan mutane mahimmancin yin kamfen cikin kwanciyar hankali ba tare da cin zarafi na jam'iyyu ko kuma 'yan takara ko abokanan hamayya ba. Mun wayar da kan juna akan an kiyaye abubuwan da zai tashi hankulan mutane da kuma dokoki na tsaro a ƙasa, domin akwai rayuwa bayan zaɓe.
Zaben na cike gurbi ya biyo bayan mutuwar ɗan majalisar ne Alhaji Haruna Maitala shekaru 2 da suka gabata. A ɓangare guda kuwa, jami'in hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa a yankin Jos ta Arewa, Mr. Fred Ogoji, ya bayyana takaicinsa ne kan ƙarancin fitowar jama'a don sabunta rajistan katin zaɓen nasu.
These few days sun ji cewa za a yi zaɓe na Jos North Basa, na ga sun fara fitowa. So we are still appealing to them a yi ma mutane magana so da su fita a zuwa yi register.
Daga karamar hukumar Basa kuwa, jami'ar hukumar zaɓen ta ƙasa Amina Abubakar Abdullahi ta ƙarfafa jama'a ne da su yi rajistan ta kafar yanan gizo kafin su je ofishin hukumar zaɓen don yin hoto da alamun yatsu.
Mu dai da mun faɗa, mun ba su abin nan cewa su yi a waje ne don a rage time. In ka zo ba za ka ɓata lokaci ba, amma ka zo baka yi ba ma, mu za mu maka gabaki ɗaya daga registration ɗin kuma mu capturing ɗinka.
Wasu da na tarar suna sabunta rajistan katin zaɓen nasu sun mun ƙarin haske.
Ina mai suna Victor Weyi. Ba ma samun damuwa ba. So da dama mukan turo mutane su zo su yi, sai su kawo mana labari cewa su zo minti 10 ba su yi ba, sun samu sun yi sun koma.
Sunana Fatima Ibrahim. Domin idan baka da katin zaɓe, bayan da zaka yi ka zaɓe, kuma zaɓen nan shine 'yancinka. Shi yasa yana da kyau kowa ya kasance in har ya kai shekarun yi, ya kamata a ce kowa ya mallaki katin zaɓen nan, saboda zaɓen nan shine 'yancin shi.
Sunana Comrade Amma Ishaya Yakubu. Ga ma'aikata sosai, ya kamata a ce suna cikin angwani suna mana registration, amma sai ka zo Shi ofishi na ƙaramin hukuma yana zama mana da matsala ba kaɗan ba.
Tun farko hukumar zaɓen ta bayyana cewa waɗanda suka gudanar da zaɓe a shekara ta 2019 ne kaɗai za su kaɗa kuri'a a zaɓen na ranar Asabar da za a yi da na cike gurbin ɗan majalisa mai wakiltar Fanshin ta Kudu a majalisar dokokin jihar Plateau da ya rasu a bara. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
Madalla a gaida Zainab Babaji da wannan rahoton, yanzu kuma za mu leƙa jamhuriyar Nijar. Hukumar USAID ta ƙasar Amurka mai agazawa ƙasashe masu tasowa ta tallafawa wata ƙungiya da ake kira Shiga mai fafutuka akan kyakkyawan jagoranci da 'yan jarida, inda ta kawo babbar kotu mai kula da sa ido akan dukiyar ƙasa don ba da horo game da yadda ake tafiyar da kuɗaɗen ƙasa. Ga rahoton da wakiliyar Muryar Amurka Tamar Abari ta aiko mana.
Hukumar ƙasar Amerika wato USAID ita ce ta tallafa ma ƙungiyar ta Shiga, Sahel Human Voice in Governance Activity, inda ta kawo ma'aikata na babbar kotu ta ƙasa wato Cour des Comptes mai ƙididdigewa da kuma binciken dukiyar ƙasa da bayar da wannan horo ga 'yan jarida da kuma ƙungiyoyin hararen hula. Abubakar Abdu shine jagoran ƙungiyar ta Shiga.
Shi kin program Shiga kan jagoranci ne. Na fari, yana aiki da 'yan farar hula da 'yan gidan radio. Na biyu, da ma'aikatan gwamnati. Na uku, shi wannan project yana so jifa-jifa tsakanin ma'aikatan gwamnati da 'yan farar hula su samu zama guri guda don su samu tattauna kan abin da ya shafi tafiyar ƙasa. Shi wannan horon kenan yana tafiya da wannan kudirin na biyu ko da uku. Mun tara 'yan farar hula da wata ƙungiya wadda ake ce ma Cour des Comptes, babban koti ta ƙasa. Ita wannan babban kotun ta ƙasa ba kowa san aikin da take yi ba. Kuma ina tsammaha a nan da jihar Damagaram zawo wata ce kusan ta fara zance ta zo ta tattauna da 'yan farar hula da journalist don ta kwatanta masa ga irin aikin da take yi. Ita ko wannan kotun aikinta da kwai aiki wanda suke yi na verification, wanda suke bincike kan tahiyayi dukiyar ƙasa.
Suleiman Jibo, ɗan ƙungiyar farar hula da ya halarci wannan horo, ya ce sun samu wani ƙarin aiki.
Mu da sunanmu na 'yan farar hula sun ba mu hanyar ke suna da kundi wanda suke duka rahoto a ciki, kuma mu ma muna iya shiga cikin wannan rahoton mu ga aikin da suka yi, saboda mu ja hankalin gwamnati kuma duka wanda suke yin alhabadana da kuɗin ƙasa a ga yadda ya kamata a kiyaye wannan.
Shi kuwa Sale Sarkin Baki na ɓangaren fadar mai martaba Sultan na Damagaran cewa ya yi zai ba su damar wayewa ƙananan hukumomi kai.
Abin da shahi collectivity, kun san abubuwa ne wanda yake ƙananan hukumomi akwai matsaloli da yawa a cikin na rashin ganewa aikin yadda yake, amma albarkacin wannan mu da yake muna aiki tare da su, muna control citoyen a cikin ayyukan da muke kenan. Kin ga ai wannan abu ne wanda ba mu dama wanda mu ma mu tada su mu gaya musu ga yadda irin abubuwan inda ba su gane ba.
Sau da dama dai akan samu matsaloli na jagoranci har ta kai ga yin almundahana da dukiyar ƙasa. Ko me suke jira daga waɗannan da suka samu wannan horo?
To sai kin san horon aka yi shi ana jiran wannan abin a wallafa shi. Tunda ita wannan kotun ta ƙasa a can birnin Yamai take. Yawa a nan gurin a karkara in ka tambaye su mece ce ma aikin su ko ita wannan kotun ta ƙasa ya take, mutane ba su santa ba. Kenan su yan horon hula da ku yan gidan radio da muka zo muka ba ku horo, ku ya kamata ku wallaha ku kwatanta ma al'umma da ko ta kotu tana na a ƙasa wanda take irin wannan aikace aikace, wanda ya bambanta da kotu irin wannan na kusa wanda muka san su kamar su justice.
Tamar Abari, Muryar Amurka daga Damagaran a jamhuriyar Nijar.
Madalla a gaida Tamar Abari, kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Bayan haka a ko da yaushe za a iya sauraron mu a shafukanmu na yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki, noma sannadi na cigaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin noma tushen arziki wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Kamar yadda wataƙila wasu daga cikin masu sauraron mu suka ji a makon da ya gabata, ban fara kawo muku tattaunawa da wakilin Nasiru Adamu El Hikaya da Sulaiman Lawal Mani, manomin shinkafa a jihar Katsina, kan wasu rahotanni da ke nuna cewa Najeriya na fuskantar barazanar yunwa duk da matakan da gwamnati ke ɗauka na taimakawa manoma da basussuka, musamman manoman shinkafa. A cikin shirin noma tushen arziki na wannan makon, bakon namu ya fara da amsa tambayar ko na'urorin zamani na tace shinkafa sun wadata a ko'ina.
Har yanzu akwai ƙarancin waɗannan abubuwan, saboda mashinan da ake amfani da su wajen sarrafawan, za ga nan wajen ariyar mu ta Funtuwa ɗin inda ake noman, kaga kamar akwai Alhaji Babangida Gaba, yana da kamfani wanda ake sarrafawa, amma in ba shi ba a wannan kusa kusa wannan wurin, kusan shi ne yake da babban kamfani a nan ariyar wanda za a ce zai iya producing shinkafa buhu kaza a rana. Amma duk da haka ba za a rasa ƙanana ƙanana ba waɗanda suke yin irin wannan aikin. So amma dai kamfani sosai wanda zai yi maka aiki, ya fitar da tsakuwa, ya fitar da karyayyar shinkafa, ya polishin shinkafa, ya packaging nata ta fito a matsayin shinkafa kamar shinkafar Thailand ko China ko India, to babu kamar shi na Babangida Jargaba. So amma idan ka tsaya ka duba, akwai buƙatar irin shi kila guda huɗu ko biyar manya-manya a nan area ta Funtuwa, saboda wuri ne wanda yake wurin noma. Idan ka tafi wajen Kura, wuraren an yi kamfanoni da yawa, amma still ƙananan masana'antu suna nan, su ma suna fitar da nasu wanda ake sanyawa a cikin buhu mai ke 40.
Yawwa, a nan Kura a Kano kenan.
Kwarai kuwa.
Eh, na ga a bakin titi ma kana wucewa za ga inda ake aikin shinkafar.
Kwarai kuwa, har yanzu ana yi manually. In akwai wadatattun kayan aiki, mutane da wahala za su yi manually. Inda za a ga wannan wanda ake a bakin hanya, sai an je an dafa ta, an zo an shanya ta sha iska, sannan a saɗe, a zo a gyara, a yi waye da sauransu, yadda dai suke da tun kafin gwamnati ta zo ta shiga cikin al'amarin. Akwai buƙatar samu tsaro. Idan aka samu tsaro kuma gwamnati ta ƙara buɗe wuta, duk da ƙoƙarin da gwamnati ta yi ƙoƙari sosai wajen ba da bashi wanda za a yi wannan noma don ya wadaci ƙasa. Amma alhamdulillah ana samun ci gaba, amma dai tabbas wannan shekarar akwai challenge.
A gaba ɗaya, waɗanne shawarwari a matsayinka na manomi za ka bayar yadda za a samu maslaha ko sauƙin wannan al'amarin?
To, abu na farko dai, Allah subhanahu wa ta'ala cewa yayi allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Idan ba a samu tsaro ba, to koma menene yana da wahala yiwu. Saboda ina jin tsoron shiga cikin gona ta in yi noma. Ba zan yi noma ba ballantana har in ci wani ya ci. Idan gwamnati za ta ƙara dagewa da makamai da sojoji da yin dukkan abubuwan da ya kamata a ci gaba da yi, a dage. Saboda shi matsalar tsaro ba za ta bar kowa ya zauna lafiya ba, saboda sai an samu tsaro ne sannan mutum zai iya cin abinci ma hankalin shi ya kwanta. Inda kamar yadda na baka misali yanzu, tun daga Shene har zuwa Yankara babu gari guda ɗaya da mutane ke rayuwa area. Mutanen area sun hijira. Ba don kuma ba kuma saboda yau a zuwa ɗauki wannan, gobe a zuwa kashe wannan, jibi a ɗauki matar wannan, gata a ɗauki dan wannan, maganar kenan. Idan ka je wajen za ka ɗauka kofai ne. To kaga tsaron nan shine farko. Kuma rayuka da dukiya da al'umma da su gonakin da dabbobi dukkan Allah subhanahu wataala sai ya tambayi gwamnati a kansu. Saboda haka gwamnati ta ƙara dagewa ta fitar da tsari wanda ake kan shi yanzu, ta ƙara ƙaimi wajen wannan yaƙi da ta'addanci da ake yi. Idan aka samu nasara akan batun maganar ta'addanci, to in Allah da komai zai koma yanda yake. Saboda shi ɗan Najeriya ba mutum ba ne wanda yake cikin dole shi sai yayi kaza yayi kaza. A ɗan Najeriya samu sauƙi ya zauna lafiya, to zai iya yin komai ne yanda za a yi rayu. Sauƙin da za a samu na farko, a samu wannan tsaro. Na biyu, shugaban ƙasa kafin ya bar kujera 2023 ya yi tsarin da koda ya bar kujerar zai kasance za a ci gaba da tallafawa maganar noma ɗin nan, ya kasance kamar doka ce ta ƙasa. Dole a ci gaba da tafiya akan wannan tsarin na taimako bashi da ake bawa na noma har ƙasar ta wadata. Amma a tsarin da ake tafiya, in ba a irin wannan dokar ba, a samu wancan tsaro ba, to zai yi wahala a samu yadda ake so. Sannan bashi da ake ta bayarwa, ana bayarwa, amma majoritin ƙananan manoma waɗanda za a iya tallafa musu a ƙara ba su training, gwamnati ta sanya a musu training sosai inda za a in an yi noman, inda za a iya, inda da ake yin buhu 10 a hekta ɗaya, a zo a yi buhu 50 a wannan hektar. To idan aka samu wannan training din, aka samu tsaro, aka samu tallafin nan daga wurin gwamnati, to insha Allah Najeriya sai ta fita daga cikin halin na kuncin maganan abinci.
Wato ma'ana akwai buƙatar sa dabaru na noman zamani a lamarin.
Sosai kuwa, sosai kuwa. Don saboda duniyar ta riga ta canza, noman da ake na yanzu Ba shi ne ya kamata a ce ake yi ba. Duk da akwai ɓangarori kamar irin su Kebbi da Taraba yanzu da ake noma ɗin na zamani, wanda za a je a yi shuka inda da ake ɗiban buhu 20, yanzu a ɗibi buhu 60 ko 70. So kaga idan zai kasance an samu wayewa ta wurin manoman na ƙauye waɗanda ke ƙauye, ga iri, ga taki, ga mashina na noma, ga mashina waɗanda za su kwashe, ga mashina waɗanda za su ɗauka su je su kai kamfani, to in Allah ya yarda za a samu biyan buƙata. Kuma wannan abin ne ina kallo ita gwamnatin tarayya ya kamata ta ɗora ma gwamnatocin jihohi ko kuma ta yi wani tsari wanda za ta sai kayayyakin ta danka a hannun gwamnatin jihohi, ya kasance duk lokacin da za a irin waɗannan noma, za a kwashe kayayyakin gona, amfanin gona, a yi amfani da kaya na gwamnati wajen kwashewa, saboda ba kowa ne zai iya affording ya sai irin.
Masu sauraro, a nan za mu da saya a cikin wannan shirin namu. Idan Allah ya kai mu makon gobe, za mu kawo muku wani sabon shirin. Yanzu a madadin bakon namu Suleiman Lawal Mani da kuma wakilin mu Abuja Nasiru Adamu El-Hikaya, sai kuma Julie Leathers Gresham da ta taimaka ta haɗa mana sauti da kuma ba da umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Kar mu manta baya shi ne ci da mu, sannadin arzikin mu shi ne uwa uba. Mu dinga noma tushe na arziki, mu kama noma
To a gaida Muhammad Baballe Hafiz, yanzu kuma bari mu karanto muku kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta hanyar imel.
Wasiƙa ta farko ta fito ne daga Shehu Adamu Rijau. Ya ce muna jinjina ga jami'an tsaronmu na Najeriya bisa nasarar da suke samu a kan 'yan bindiga a jihohinmu na Neja da Kebbi. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ci gaba da ba su nasara domin ganin bayan 'yan bindigar da suka zame wa ƙasar mu tamkar barkono a cikin ido. Amen. Wasiƙa ta gaba ta haɗin gwiwa ce, ta ce don Allah Muryar Amurka, ku ba mu dama mu yi kira ga 'yan uwanmu al'ummar tarayyar Najeriya, musamman al'ummar arewacin ƙasar, da mu tare mu ci gaba da isar da kukanmu zuwa ga gwani gagar misali da ya kawo mana ƙarshen munanan abubuwan da ke faruwa a jihohin Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, Kaduna, Neja da dai sauran jihohin da suka yi bankwana da zaman lafiya. Sako daga Aliyu Usman Taka Lafiya da ɗan Asabe Mai Fata ya wuri. Shi kuma Baffa Haruna Bajoga na ƙungiyar Arewa Media Writers cewa ya yi: Bai kamata ministar jan kan Najeriya ta yi kumfar baki akan yadda ta ce suna baiwa wasu 'yan Najeriya ₦5,000 a duk wata ba. Duba da cewa a wannan lokacin ₦5,000 ba wani abu ba ne, domin a fita ce fa ne ɗaya cikin bakan leda sai su ƙare. Wasiƙa ta gaba kuma ta fito ne daga Malam Usaini Dangwata Karasuwa daga jihar Yobe. Ya ce salar VOA Hausa. Hakika matakin 'yan majalisar Najeriya na shirin ratayawa jami'an tsaron Najeriya da kyamara a jiki akan zargin da ake masu na cin zarafin farar hula a yayin da suke gudanar da aiki, wannan abu ne mai kyau. Don ta haka ne za a tantance gaskiyar lamari. Da fatan Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Amen. Wasiƙa ta gaba kuma cewa ta yi fatan alkhairi ga VOA Hausa. Muna kira ga jam'iyyar APC a Kano tsakanin magoya bayan Gwamna Ganduje da na Malam Ibrahim Shekarau da ku yi taka tsantsan don kada ku sa jihar cikin rudani. Sako daga Husaina Alhaji Umar Fareba Gashuwa.
To madalla, yanzu kuma sai labarai amma wannan karan a taƙaice.
To Maryam, a taƙaice, a yau Talata Amurka da Birtaniya sun shirya su sanar da wani ƙarin takunkumai a kan Rasha yayin da ƙawayensu na Turai suke shirin ɗaukar nasu matakai biyo bayan matakan da shugaban Rasha Vladimir Putin ya ɗauka na amincewa da yankunan da Rasha ta mamaye a gabashin Ukraine da suka hada da Donetsk da Luhansk a matsayin masu cikakke 'yancin kai. Yayin da wani babban jami'in Amurka ya ki ba da takamammen matakan Amurka a wani jawabi da yawa manema labarai da yammacin jiya Litinin ta wayar tarho, ya ce takunkuman Amurka na nan gaba za su ja kunnen Rasha a kan take dokokin ƙasa da ƙasa da na 'yancin Ukraine da kuma saba alƙawuran ƙasa da ƙasa da ita Rashan kanta ta ɗauka. Kasuwannin Asiya sun faɗi yau Talata a daidai lokacin da masu saka hannu jari suke nuna damuwa akan matakin da shugaban Rasha Vladimir Putin ya ɗauka na aikewa da dakarun wanzar da zaman lafiya a yankin Donetsk da Luhansk da Rasha ta mamaye a gabashin Ukraine, lamarin da ya haifar da fargaban cewa ana gab da kai wani gagarumin farmaki a kan Ukraine.
To masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, sai kuma an jima da daddare za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya na gabatar da shirin da Julie Gresham wadda ta haɗa shirin. Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya.